ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 8 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam 1446, wanda kuma yake daidai da 11 ga watan 10 miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda wannan shine majalisinmu na 69 a cikin tafsirin wannan sura, a suratu Ali Imran, inda muke cikin tafsirin ayata ta nawa ne?
98 ko da bakwai da bakwai za a ci.
A cikin tafsirin ayata 97. Kafin mu shiga tafsiri, akwai ɗan uwanmu Malam Abubakar mai shayi a nan gabas da masallaci. Allah ya masa rasuwa ranar Laraba da ta gabata. Musa shi addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah subhanahu wataala ya kyautata makwancinsa, Allah ya haska masa kabarinsa, Allah ya yalwata masa makwancinsa, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa, ya yafe masa kurakuransa, Allah ya sanya aljanna ce makomarsa, abinda ya bari a bayansa Allah ya kula masa da su. Allah ya ji kan dukkan ƴan uwanmu musulmi maza da mata da suka riga mu gidan gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ya yafe musu, ya musu gafara. Marasa lafiyar mu a gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu da garuruwan mu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil-alamin. Lalle farkon ɗakin da aka tanada ga mutane domin yin ibada shine wannan da yake Bakka, wato yake Makka. Mubarakan, ɗaki ne mai albarka, wa hudan lil alamina, kuma shiriya ne ga talikai. Allah ce fihi ayatun bayyinat, a cikinsa akwai ayoyi bayyanannu, maqamu Ibrahim, akwai kuma maqamu Ibrahim. Man dakhalahu kana amina, wanda duk ya shige shi to ya zanto amintacce. Sannan Allah ce walillahi ala nasi hajjul baiti, Allah ya wajabta wa mutane ziyarar wannan ɗakin, man istata'a ilaihi sabila, ga wanda ya samu tafarkin zuwa gare shi. Wa man kafara, wanda kuma ya butulce ya kafirce, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, to lalle Allah mawadaci ne ga barin talikai. Mun tsaya akan wannan gabar walillahi 'alan nasi hajjul baiti. Allah ya wajabta wa mutane ziyartar wannan ɗakin, man istata'a ilaihi sabila, ga wanda ya samu ikon zuwa gare shi. Wannan aya tana magana akan wato wajabcin ziyarar ɗakin Allah, wato zuwa hajji domin sauke farali. Wannan wajibi ne da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ɗora shi akan dukkan wani musulmi wanda yake da ikon ya je wannan ɗaki. Allah subhanahu wata'ala ya hore masa lafiya, ya kuma ba shi dukiya, Da zai yi guziri zuwa wannan ɗaki da sauran abubuwan da wannan tafiya take buƙata. To Allah ya farlanta masa, ya wajabta masa ya je ziyarci wannan ɗaki sau ɗaya a rayuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana cewa hajji sau ɗaya take wajibi, lokacin da yake cewa ya ku mutane, Allah ya farlanta muku hajji zuwa ga ɗakin Allah ga wanda ya samu iko. Sai wani ya tashi yake tambayar manzo sallallahu alaihi wasallama, a fi kulli amin ya rasulullah, wajibi ne mu je mu yi hajji duk shekara? Annabi ya ce, annabi ya shiru bai ansa masa ba. Ya sake yin tambaya, annabi ya ce da shi komai ba. A karo na uku sai annabi ya ce da shi, law qultu na'am la wajabat wa lamastata'tum. Da na ce eh, to da ya wajaba kowa ya je hajji duk shekara matuƙar yana da iko, kuma da ba za ku iya ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala a nan yake cewa walillahi 'alan nasi. Annas a nan ana nufin mu'minai. Annas da kalmar nas tana nufin mutane duka, amma ana nufin mu'minai domin su ne idan sun yi hajji Allah yake karɓa. Allah baya karɓar aikin da yake babu imani a cikinsa. Sannan Allah ce man istata'a. Man ɗin nan ita ce malaman nahwu suke kira al-mawsula, ismul mawsul ne, kuma a nan badalu ba'd ne min kull. Annas ya ƙunshi kowa da kowa. Sai Allah subhanahu wataala kuma ya sake togaciya ya ce man istata'a ilaihi sabila, wanda ya samu iko. Saboda haka a cikin mutane akwai wanda yake da iko, akwai wanda ba shi da iko. A nan Ubangiji sai ya nuna cewa wajabcin hajjin yana kan wanda ya samu iko. Waɗanda suka samu iko idan suka je suka yi hajji, to wannan kuma ba yana nufin sun sauke ma waɗanda ba su samu iko ba. Su waɗanda ba su samu iko ba daman can ba ta hau kansu ba a lokacin. Waɗanda suka je suka yi, to sun sauke wa kansu farillar ainihin da take kansu ne. Saboda haka ita wato shi aikin hajji farali ne na ainihi, yana wajaba ne akan mutum shi a karan kansa. Yin ga hajji ba zai sauke ma wani wanda bai je yayi ba. Saboda haka ya sauke wa kansa faralin da yake kansa ne. Kuma Allah subhanahu wata'ala a nan yana nuna wato yayi uzuri ga waɗanda ba su da ikon zuwa hajji, su an musu uzuri, amma ba don haka ba hajji wajibi ne akan kowa. Shi yasa Allah ya fara cewa alan nasi, don kowa ji cewa hajji wajibi ne a kansa. Wanda yake yana da iko ya je hajji, to shikenan ya sauke wannan faralin da yake kansa. Wanda kuma ba ya da ikon ya je hajji, duk da cewa hajjin nan wajibi ne a kansa, to Allah ya masa uzuri. Ya yi masa uzuri saboda ba shi da ikon da bai da ba shi da ikon da zai je wannan hajji. Akwai sharaɗan wajabcin hajji guda biyar da malamai suka yi ittifaki a kansu. Akwai sharaɗai guda biyar na wajabcin aikin hajji waɗanda malamai suka yi ittifaki suka yi ijma'i a kansu. Sharaɗi na farko shine musulunci. Dole ne wanda zai je hajji ya zama musulmi ne, amma wanda yake kafiri ko ya je ya yi hajji ya yi a banza, Allah ba zai karɓi wannan aikin nashi ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha. Ya ku waɗanda suka yi imani, lalle mushrikai najasa ce, kada su kusanci masallaci mai alfarma bayan wannan shekarar, wato bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da suratu Tauba a wannan shekarar. Allah subhanahu wata'ala shekara ta 9 bayan hijira, Allah subhanahu wata'ala ya ce to ya haramta wa dukkan wani mushriki zuwa yayi hajji, saboda in ma yayi Allah ba zai karɓa ba. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyidina Abubakar a shekara ta 9 ya jagoranci mutane a wajen aikin hajji, ya zama shine amirul hajji da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa wa musulmi a wannan shekarar. Shine Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari da Muslim, ya ruwaito cewa ba'athani Abu Bakr radiyallahu anhu fi tilka al-hajja fi mu'adhdhinina yawm an-nahr. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan shekarar ya tura ni da masu shela a ranar Idin Layya, wato ranar babbar sallah. Nu'adhdhinu bi Minan, mu yi shela a Mina, Allah ya hujja ba'da al'am mushrikun wala yatufu bil baiti uryan.
Daga wannan shekarar kada wani mushriki ya ce zai zo hajji, sannan kuma kada wani ya ce zai yi ɗawafi tsirara. Kun san wannan ɗabi'a ce ta jahiliya kafin zuwan musulunci. Larabawa suna zuwa su yi hajji daga garuruwa daban-daban, suna zuwa su yi ɗawafi a ɗaki mai tsarki, a ɗakin Ka'aba. To amma duk wani wanda ba Baƙuraishi ba, to ba zai yi ɗawafi a cikin kayansa da yake sawa ba, sai dai ya sayi sababbin kayayyaki ko kuma ya ari kayan wanda yake Baƙuraishi, saboda suna cewa bai kamata mutum ya bauta wa Allah a cikin kayan da ya yi zunubi a cikinsa ba, kayan da ya saba masa. Saboda haka suna da aƙidar cewa kayan da mutum ya yi saƙo yana sanye da su to sun zama najasa, bai kamata mutum ya yi ɗawafi da su ba. Saboda haka in yana da kuɗin sayan sabo sai ya sayi sabo, in baya da kuɗin sayan sabo ya ɗau haya. Gurin kuma wa za a ɗau haya? Gurin Ƙuraishawa, su ne kaɗai aka yadda su yi, wato a dokar jahiliya aka yadda su yi ɗawafi da kayansu. Saboda haka ya je gurin Baƙuraishi ya ba shi aro ko kuma ya ɗau haya. In kuma ba ya da kuɗin saya, ba ya da wanda zai ba shi aro, to sai ya ɗawafi tsirara. To shi yasa ba za su yi ɗawafin ba sai cikin dare, lokacin duhu, sai a fito tsirara a yi ɗawafi. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara ta 9 da ya tura Sayyidina Abubakar ya jagoranci aikin hajji, ya ce to ka sa a yi shela a cikin ƙwaryar mai na cewa daga wannan shekarar kada wani mushriki ya sake zuwa hajji, sannan kuma kada wani ya kuskure ya yi ɗawafi tsirara a ɗakin Ka'aba. Saka wannan sharaɗi na farko shine musulunci, wanda duk ba musulmi ba idan ya aikin hajji ma ya yi a banza. Sharaɗi na biyu shine balaga. Yaro ƙarami hajji ba ta wajaba a kansa ba, amma idan ya yi hajji ana karɓar hajjinsa tana inganta, kuma Allah zai ba wa iyayensa ladan hajjin. Lokacin da wata mata ta ɗaga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani yaro yayin da suka fita, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita zai je hajji, wata mata yayi huɗu ba sai wata mata ta ɗaga wani yaro take cewa ali hadha hajjun ya rasulullah, wannan yaron in ya hajji tayi? Annabi ya ce na'am walakil ajr, tayi kuma kike da ladan. Saboda haka hajjin yaro ƙarami ta inganta, amma kuma ba za ta ɗauke masa hajjin farali ba. Yayin da ya girma ya mallaki abin da zai je hajji, to wajibi ne je sauke wannan farali. Dalilin zaman ta ba wajibi a kansa ba, hadisin da ashabu sunan Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah suka rawaito daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa rufi alqalamu an thalathati, an ɗauki alƙalamin taklifi daga mutane uku. Anin na'imi hatta yastayqiz, an ɗauke shi daga mai bacci, daga kan mai bacci har sai ya farka. Wa anil mubtala hatta yabra, da wanda yake ya samu taɓin hankali har sai ya warke. Sannan wa anis sabi hatta yakbur, da kuma yaro kankani har sai ya girma. Saboda haka kaga shi yaro kankani ba a dora masa wani alƙalami na a rubuta masa lada ko alhaki ba. Saboda haka ne Annabi yake cewa hajjinsa ta yi amma kike da ladan, ba shi ba. Shi a lokacin ba a rubuta masa lada in yayi abin lada, ba a rubuta masa alhaki in yayi abin alhaki. Wani hadisin yake nuna cewa hajji, sharaɗin wajabcin hajji akan mutum sai ya zanto ya kai munzalin mutum. Sannan sharaɗi na uku shine hankali. Sai mutum ya zanto yana da hankali. In mutum ya rasa hankalinsa, to ko an yi wato an tafi da shi aikin hajji, an yi aikin hajji da shi, aikin hajjinsa bai yi ba, saboda wancan hadisin da ya gabata na Aisha radiyallahu ta'ala anha. A Tirmidhi ya fitar da shi daga hadisin Ali radiyallahu ta'ala anhu, cewa anil majnuni hatta yastafiq, da wanda yake mahaukaci ko mai tabin hankali har sai hankalinsa ya dawo jikinsa. A lokacin ne idan ya aikin ibada aka karɓa, amma an ɗauke masa alƙalamin rubuta masa lada ko alhaki yana cikin wannan yanayin na taɓin hankali. Saboda haka malamai suka ce sharaɗi ya zanto mai hankali. Sharaɗi na huɗu, alhurriya, ya zama ɗa ne ba bawa ba, ko ya ce ba baiwa ba. Saboda haka bawa idan ya yi hajji, hajjinsa ta inganta, amma ba za ta ɗauke masa hajjinsa na musulunci ba. In ya yi hajji, hajjinsa ta inganta, ba za ce hajjinsa ba ta yi ba, ta yi, amma kuma wannan ba zai ɗauke masa faralin da yake kansa na hajjin musulunci ba.
Duk sanda ya zama ɗa ‘yantacce ko ta zama ‘ya ‘yantacciya, to dole ne ta je ta sauke ko ya sauke wannan farali da yake kansa. Akwai hadisi na Abdullahi ɗan Abbas wanda Shafi'i ya fitar da shi, Al-Baihaqi da Al-Hakim sun fitar da shi ta hanyar Imam Shafi'i. Hadisin yana cewa wa ayyuma abdin hajja thumma u'tiqa fa alayhi hajjatun ukhra. Dukkan bawan da yayi hajji sannan daga baya aka yanta shi, to wajibi ne ya sake wata hajjin. Wannan an ruwaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma bai inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ya inganta zuwa ga maganar Abdullahi dan Abbas. Maganar Abdullahi dan Abbas wannan ita ce ruwaya sahihiya cewa Abdullahi dan Abbas shi yake faɗar wannan. Amma dai malamai sun yi ijma'i akan cewa bawa hajji ba ta wajaba a kansa, in yayi hajjinsa ta yi, in ya samu ‘yanci ya zama ɗa, to a lokacin wajibi ne in yana da halin zuwa hajji ya je ya sake yin hajji. Sharaɗi na biyar shine al-istita'a, samun iko, tun ya samu iko. Wani al-istita'a, samun iko, wannan sharaɗi ne a duka ayyukan ibada. Duk wani aiki ma na ibada sai kana da iko, sai kana da dama da za ka yi wannan aikin. Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku kiyaye dokokin Allah gwargwadon ikonku, gwargwadon iyawarku. Saboda haka in sallah ce, in azumi ne, in komai ne ma sai akwai al-istita'a. Al-istita'a iri biyu ce. Akwai al-istita'a allati takunu qabla al-amal, wato iko da mutum zai samu kafin aikin. Akwai kuma wacce take maqrunatun bil amal, wacce take takunu ma al-amal, wacce take kasancewa tare da aiki. Ta farko ita ce istita'a shar'iyya diniya, ita ce zanto kana da lafiya, lafiyar jikinka da gaɓoɓinka da za su baka dama ka yi wannan abin. Wannan istita'a ce shar'iyya diniya. Duka wani hukunci na shari'a yana tattare da wannan istita'a ɗin, ya zanto za ka iya yi ba tare da ka cutu ba. Duk wani abin da za ka iya yi ba tare da ka cutu ba, to shine abin da ake kira istita'a. Sai ka yi sallah a tsaye idan kana iya tsayawa, in ba ka iya tsayawa ka yi a zaune, ba ka iya zama ka yi a shingide ko a kwance, gwargwadon ikonka. Kamar yadda Annabi ya ce salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan fa in lam tastati fa ala janb, hadisin Imran ibn Husayn. Saboda haka wannan istita'a ce wadda take takunu qabla al-amal, shine mutum ya zama ya samu alwus'u, wato iko. Allah ke cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya kallafa wa rai wani aiki sai abin da zai iya. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah baya kallafa ma wani rai aikata wani abu sai abin da ya bata ikon aikata shi, abin da ya bashi ikon aikata shi. Saboda haka wannan istita'a ce qabla al-amal, kafin kai aiki. Akwai kuma take takunu ma al-amal, shine lokacin da ka zo aiki kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya baka tawfiki, ita ce ake kiranta tawfiq. Allah ya baka gamdakatar ka tashi kai wannan aikin. Ita wannan ita ce ake kira kaddara ta alkhairi ko wadda take ba ta alkhairi ba. Saboda haka mutum yana iya samun istita'a shar'iyya, ya zanto lafiya yake, lafiya lau, ba shi da wani abin da a shari'ance zai hana shi yin wata ibada, amma lokacin ta ya zo sai ya kasa tashi ya yi, saboda Ubangiji subhanahu wata'ala bai bashi wannan ikon ba, bai bashi wannan taufiƙin ba. Saboda haka duk wani abu da muke yi na ibada, na bautar Allah, muna yin shi ne tare da samun taimakon Allah. Shi ne yasa muke karantawa a Fatiha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bautawa kuma kai kadai muke neman taimakonka, muke neman taimakonka a cikin dukkan abin da muke yi. Shi yasa Allah a wani gurin ya ce fa'budhu wa tawakkal alai, ka bauta masa ka dogara da shi. Domin idan babu dogaro ga Allah to sai ka ga gashi kana da lafiyar da komai amma ka kasa yin wannan bautar. Lokacin da as-salasatu allazina khulifu, mutane uku din da aka jinkirtar da tubansu ba su samu fita yaƙin Tabuka ba. Kaga lokacin da Ka'ab ibn Malik ya zo yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiyar lamarinsa, yake cewa babu wani abu da ya hana ni fita, ba ni da ma wani lokaci da na taɓa samun wata cikakkiyar damar in fita jihadi tare da kai irin wannan lokaci. To amma kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya samu wannan kasalar, na ji cewa kawai bari in yi zamana. To wannan ita ce istita'ar da ake kira at-tawfiq. Shi ne Allah ya baka gaman katar, shi Allah kai mana gaman katar, ita ce wannan istita'a din. To ana magana ne akan istita'a shar'iyya, diniya, ba kauniya qadariyya ba. Cewa wanda yake da ikon zuwa aikin hajji. Wannan sharaɗi ya zo a cikin hadisin Abdullahi ɗan Umar wanda yana cikin sahihai, afuwan, ya zo a cikin hadisin Umar, hadisu Jibril wanda yana cikin Sahih Muslim, lokacin da Jibril ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama game da abin shika-shikan musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bayta in istata'ta ilayhi sabila. Annabi ya ce da shi rukunnan musulunci shine ka shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, sannan ka tsayar da sallah, sannan ka ba da zakka, sannan ka yi azumin watan Ramadan, sannan ka je hajji zuwa ga ɗakin Allah in ka samu ikon zuwa gare shi. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam anan ya ambaci istita'a kamar yadda ta zo a cikin ayar. Man istata'a ilaihi sabila, yace in istata'ta ilaihi sabila, in ka samu tafarkin zuwa gare shi. A za mu ga kamar yadda muka faɗa a farko cewa duka harkar ibada kowace iri, sallah, azumi, zakka, duk wani abu da sunan shi ibada, sharaɗi ne sai kana da iko. Idan ba ka da iko shikenan wannan abin ya sare daga kanka. Amma za mu ga cewa ba inda aka nassanta istita'a ɗin sai a aikin hajji ƙarara, a ci ne aka ambaci wannan iko ɗin. Sauran ayyuka duk za a ce aqimus salat, atuz zakat, amma ba a cewa liman istita'a, ba a kawo istita'a a nan, duk da cewa sharaɗi ce. To shine wasu malamai suke cewa dalilin da yasa aka ambaci istita'a a nan saboda shi aikin hajji ba kamar sauran ayyukan ibada yake ba. Domin aikin hajji akwai wahala, akwai gumurzu, akwai cin kwakwa sosai fiye da wani aiki na ibada wanda ba shi ba. Saboda shi hajji ɗaya daga cikin jihadi ne guda biyu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jihadul la qitala fihi. Allah ya sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta hajji da cewa jihadi ne wanda babu yaƙi a cikinsa. To kaga jihadi wani abu ne mai wanda yake mai wahalar gaske. To shi yasa kaga saboda wahalarsa sai ya sama ana ambatan ikon a wajen ba da umarni a kansa saɓanin sauran ibadu. Al-istita'a a shari'a kamar da Ibn Taymiyyah ya ta'rifin ta, yace hiya al-qudratu 'ala al-fi'li la yahsulu minha lil-mukallafi dararun rajih. Al-istita'atu 'ala al-fi'li la yahsulu lil-mukallafi fiha ko minha dararun rajih. Mutum ya samu ikon da zai yi wannan aikin ba tare da ya cutu ba. Kana iya yiwa ka yi aikin amma za ka cutu. Saboda haka in an ce wanda ya samu iko ba ana nufin wanda ba zai iya ba kwata-kwata, kamar wanda yake mai shayayyen kafa ko wanda yake ya rasa kafafuwa, da haka a zaune yake ba zai iya tsayawa ya sallah ba, ba shi ake kawai ake nufi ba. Na'am, wannan daman da gani ajizi ne, ba zai iya ba. A akwai wanda zai iya tsayuwa a sallar amma kafin a gama sallar ya wahala, ya jigata, ya tsaya amma kuma zai sha wahala. To wannan ya shiga cikin waɗanda ba za su iya ba, daidai yake da wanda yake gurgu ko wanda ya rasa kafafuwan ma gaba ɗaya. Saboda haka in aka ce al-istita'a, iko, ana nufin abin da ba za ka iya yi ba sai tare da ka cutu. Saboda haka ko da za ka iya yi bayan ka, amma za ka cutu, to wannan ba a kiran shi kana da iko. Abin da ya shafi aikin hajji kuwa, abin da malamai suka yi ittifaki a kansa wanda babu saɓani a cikin istita'a, iko na aikin hajji, shine al-qudratu bil badan. Ya zama kana lafiyar kalau, kana da ikon da za ka yi wannan tafiya ka je ka gabatar da wannan aikin hajji ta fuskar wato lafiyar gangar jiki. Wannan ba su yi saɓani a kanta ba. Da haka mutumin da ba shi da lafiya Ko ya zanto tsufa ya kan masa ta yadda ba zai iya ayyukan hajji ba, to wannan ba shi da istita'a, aikin hajji bai zama wajibi a kansa ba. Babu wani abu da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye wanda yake bayanin abin da ake buƙata a cika kafin a samu ikon. Akwai hadisai da aka ruwaito a wannan babin, amma babu wani hadisi da ya inganta. Akwai hadisin da Dara Qutni da Al-Hakim suka ruwaito shi, hadisin Sa'id ibn Abi Aruba da Hammad ibn Salama daga Qatada daga Anas, yake cewa azzadu war rahila, cewa abin da ake nufi da al-istita'a, iko a zuwa aikin hajji, shine ka mallaki abin hawa da kuma guzuri. Wani hadisi yana nan, amma a magana mafi inganci ta malaman hadisi, hadisi ne mursal, hadisi ne mursal. Ruwayar akwai, ya zo a cikin ruwayar Hakim daga hadisin Ja'far ibn Aun an Sa'id ibn Abi Arubata an Qatada an al-Hasan mursalan, wanda wannan shine sahihi. Saboda haka babu wani hadisi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ambaci wasu abubuwa waɗanda sai ka mallake su ko sai kana da su ne kake ake cewa kana da iko. Mafi abin da ya inganta shine ruwayar da aka yi daga Abdullahi dan Abbas, ruwaya daga Abdullahi dan Abbas wanda Ibn Jarir al-Tabari ya fitar da ita a cikin tafsirinsa, haka nan Al-Baihaqi a cikin As-Sunan al-Kubra, hadisin Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce as-sabilu an yasihha badanu al-'abdi wa yakuna lahu thamanu zadin wa rahila min ghairi an yujhifa bihi. Yake cewa as-sabilu da Allah ya ce man istata ilaihi sabila, wannan hanyar zuwa gare shi da Allah ya ambata, Abdullahi Abbas ya ce shine ya zanto yana da lafiyar gangar jiki, jikinsa lafiya, baya fama da rashin lafiya, sannan ya zama yana da kuɗin da zai yi guziri kuma ya samu abin hawa ba tare da ya sha wahala ba. Wannan shi ne mafi ingancin abin da aka ruwaita a wannan babin, shi kuma daga Abdullahi dan Abbas ne. Ce shi ne da zanto mutum yana da lafiya, sannan yana da kuɗin da zai yi guziri, ya samu abin hawa ba tare da wahala ba. Da dama daga cikin malamai sun fassara al-istita'a da azzadu war rahila, cewa ana nufin samun guziri da kuma abin hawa. Da dama daga cikin malamai haka suka fassara man istata'a, ga wanda ya samu iko. Suka ce wanda ya samu iko shine wanda yake da guziri sannan kuma yake da abin hawa. Wanda ita ce mazhabar Shafi'iyya, al-Hanafiyya da Shafi'iyya da Hanabila, don abin da suke faɗa a littattafansu kenan. At-Tirmidhi a cikin littafinsa As-Sunan yake cewa, a cikin littafinsa Al-Jami' yake cewa wa al'amalu alaihi inda ahli al-ilmi, akan wannan malamai suke aiki na cewa mutumin da ya samu guzuri ya samu kuma abin hawa, to wannan ya samu ikon zuwa aikin hajji. Ash-Shankiti a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan, bayan ya kawo wancan hadisi na Abdullahi dan Abbas zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa abin nan, abin da ake nufi da as-sabil shine az-zadu war rahila, ana nufin ka mallaki guzuri, ka mallaki abin tafiya. Yake cewa wannan yana faɗa ne a bisa cewa hadisin ya inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kamar yadda muka faɗa, arrajihu, magana mafi ƙarfi ta malaman hadisi, shine hadisin bai inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ya tabbata daga hadisin Abdullahi dan Abbas. Yake cewa ya fassara wato ayar da cewa man istata ilaihi sabila ana nufin azzadu war rahila. Yace saboda galibin waɗanda suke zuwa hajji suna zuwa ne daga waje, suna zuwa ne daga garuruwa na nesa. To kuma sani ne cewa da dama daga cikin mutane ba za su iya doguwar tafiya a kafa ba, ba za su iya doguwar tafiya a kafa ba, sannan ba za su iya tafiya babu guzuri ba. To haka waɗannan abubuwan suka zama kamar wato tilas ne a same su ga mafi yawan masu zuwa aikin hajji, inda suna zuwa ne daga nesa, ba za su iya tafiyar kafa ba, kaga akwai buƙatar su samu abin hawa kenan. Ba za su iya tafiya babu guzuri ba, saboda tafiya ce da ake share kwanaki kafin a iso. Mutanen da za su fita aikin hajji a wancan lokacin daga Sham ko daga Masar ko daga Yaman, sauran garuruwa, wasu sukan share kwanaki, wasu sukan wuce, sukan share watanni ma kafin a isa. Ana yi ana yada zango, ana yi ana yada zango, har aka yi Inda ake wato har a kawo Makka. To kaga akwai buƙatar abin hawa, sannan kuma akwai buƙatar guzuri. Yace to shi yasa aka fassara wannan ayar da cewa ana nufin abin hawa da guzuri. Amma idan aka lura cewa waɗanda suke cikin garin Makka su ba sa buƙatar abin hawa a wancan lokacin, ba sa buƙatar sai sun tanadi abin hawa domin kusancin inda za su je hajji ɗin. Musamman a wancan lokacin duk a ƙafa ake abubuwa. Saboda haka sai ya zanto su a haƙƙinsu ba dole ne sai sun mallaki abin hawa ba. A wajen Imamu Malik da wasu daga cikin malamai, su suna cewa al-istita'a shine al-qudratu ala al-wusul ila al-bait wa fi'l al-manasik bila mashaqqatin za'ida. Mutum ya zanto yana da ikon da zai je wato zuwa ga wannan ɗakin kuma ya ayyukan hajjinsa ba tare da wahala mai yawa ba. Saboda haka wannan ta'arifi da Imam Malik shi ya fi dacewa da kowane zamani, domin bai ƙayyade abin da mallakar abin hawa ba. Duk hanyar da za ta kai ka zuwa ga wannan ɗaki, in ka samu kana da wannan hanyar da za ta kai ka, sawa'un ta ƙafa ne, ta abin hawa ne, abin dabba ce za ka hau, raƙumi za ka hau ko doki, ko kuma ta mota za ka tafi, ko ta jirgi, ko ta jirgin ruwa, duk dai hanyar da ka samu wanda za ta kai ka zuwa ga can, to tana cikin abin da ake cewa istita'a. Sannan kuma ya zanto za ka iya yin hajjin ba tare da ka wahala ba. Kaga wannan ya ƙunshi wato ka mallaki guzurin da za ka riƙe wanda za ka ci ka sha ba tare da ka sha wahalar neman abinci ba, sannan kuma ya zanto kana da lafiyar jiki ba kana rashin lafiya ba. To wannan ita ce istita'a a gurin Imam Malik. In muka duba za mu ga wannan magana ta Imam Malik ita ce tafi dacewa da kowane zamani. Daga lokacin da suke maganar ba a san za a riƙa hawa jirgin sama a tafi hajji ba. Lokacin da suke wannan yake wannan maganar da shi da sauran malaman da suke irin ta, ba su san cewa wato za a hau mota a tafi aikin hajji ba. Duk ba su san wannan ba. Wataƙila jirgin ruwa akwai shi a wancan lokacin, amma mota da jirgin sama duk babu shi. Sannan a wancan lokacin ba su san wani abu wai shi biza ba. Sai an maka bizar aikin hajji, sai bizar ka ta fito sannan kake iya shiga ƙasar. A wancan lokacin kawai duk inda mutum yake kawai ya shirya ya niƙi gari ya tafi ya kutsa kansa, babu mai tare shi inda ba barayi a hanya ba. Barayi a hanya su kuma barayi ba bizar ka za su tambaya ba, abinda kake da shi za su kwata. Saboda haka a wancan lokacin da yake maganar babu maganar biza. Amma yanzu in muna maganar ikon zuwa hajji dole mu sa biza. Ba ka da biza to ko jirgin ba ba za ka shiga ba, kuma da ka je askari zai kama ka. Ƙarshe mutum zai ƙare ne a kurkuku ba tare da ya aikin hajjin ba. Saboda haka kaga maganarsa da ya ce samun damar isa zuwa ga wannan ɗakin ya ƙunshi abubuwan da yanzu muka ga sun zama sharaɗi bayan ƙasashen yamma sun kekketa ƙasashe na musulmi, sun mai da su ƙasashe ne wanda wani baya da ikon shiga ƙasar wani sai ya ba shi izini tukunna a rubuce sannan zai shiga. Sannan kuma a wancan lokacin ana cewa ka mallaki abin hawa. A yanzu ba magana sai ka mallaka, ba magana sai kana da jirgin naka na kanka ko kana da jirgin ruwa naka na kanka. Inda ka sayi tikiti shike da jirgin da zai ɗauke ka, shikenan ka samu ikon da ake so na rahila. Kaga maganarsa duk ta ƙunshi waɗannan abubuwa ba tare da ya bar wani abu ba. Akwai wani sharaɗi wanda shi ba a yi ittifaki a kansa ba, shine al-mahram, wato samun muharrami ga mace idan za ta je hajji. Wasu daga cikin malamai sun sanya samun muharrami ko miji tare da ita sharaɗi ne na wajabcin aikin hajji a kanta. Wato duk matar da take ta mallaki dukiyar da za ta je hajji amma kuma ba ta da wanda zai raka ta cikin muharramanta, wanta ko ƙaninta ko ubanta ko wani kawunta, ba ta da wani wanda zai tafi tare da ita, sannan kuma mijin ba ta da miji ko mijinta ya ƙi tafiya da ita, to ita wannan hajjin ba ta wajaba a kanta ba a gurin wasu daga cikin malamai. Sun yi hujja da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki akwai hadisin da Imam Muslim ya ruwaito daga Abdullahi dan Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir tusafiru masirata 3 layalin illa wa ma'aha dhu mahramin. Baya halatta ga matar da ta yi imani da Allah da ranar lahira Ta yi tafiyar kwana 3, wato ta yi tafiyar tsawon kwana 3 face tare da ita akwai muharraminta. Ya ce to kaga anan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa wajibi ne kowace tafiya. Anan suka ce ba a bambance tsakanin tafiyar da take ta ibada ba ko tafiyar da ba ta ibada ba, kowace tafiya la tusafir mutlaqus safar. Saboda haka kowace tafiya ta shiga ƙarƙashin wannan hani. Saboda haka hatta tafiya ta ibada dole ne sai tana da muharrami. Haka nan suka yi hujja da hadisin Imam Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Abbas, yake cewa wata rana ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba, yana cewa la yakhlu wanna rajulun bimra'atin illa wa ma'aha dhu mahramin wala tusafir al-mar'a illa ma'a dhi mahramin. Kada wani mutum ya keɓanta da wata mace face tare da muharraminta, kada kuma wata mace ta yi tafiya wato bulaguro sai tare da muharrami. Sai wani mutum ya tashi ya ce ya Rasulullah, inna imra'ati kharajat hajja, yace ni mata ta fita ta tafi hajji, wa inni kutibtu fi ghazwati kaza wa kaza, ni kuma an rubuta sunana cikin wanda za su fita yaƙin kaza da kaza. Ya ambaci wani yaki da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wasu za su fita, to shi an sa sunan shi a ciki. Ce gashi matata ta kama hanya ta tafi hajji, ni kuma suna ya fito cikin waɗanda za su tafi yaƙi. Sai Annabi ya ce in talik hujja ma'a imra'atik, tafi ka tafi hajji tare da matarka, tafi ka yi hajji tare da matarka. Wato aka yafe masa fita yaƙi don ya kasance tare da matarsa a cikin wannan aikin hajji. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal a cikin wata ruwaya daga cikin ruwayoyin da aka yi daga gare shi yana cewa wajibi ne a kansa, wajibi ne idan mace za ta je hajji, wajibi ne mijinta ya raka ta, wajibi ne mijinta ya raka ta. Haka nan Ibn Hazm duk da cewa bai sanya wato sharaɗin ingancin hajjinta ba sai da muharrami, shi Ibn Hazm a gurinsa wajibi ne miji ya tafi tare da matarsa ya je ya hajji da ita in ba ta yi hajjin farilla ba. In ta riga ta yi aikin hajjin farilla to ya sauke nauyinsa a kanta. Duk wani rakiya da zai mata to wani rakiya ne na sa kansa na taɗawu'i, ba dai yana wajibi ba. Amma idan bai ta taɓa yin hajji ba ta zo za ta yi hajji, to in ji Ibn Hazm ya ce wajibi ne ya je su yi hajji tare. Idan kuma ya ƙi yarda ya je to kawai ta ci gaba ta tafi hajjinta, in ji Ibn Hazm ya ce ta je ta yi hajjinta, shi kuma ya zama mai laifi a gurin Allah. Hujjarsa shine hadisin da ya gabata, hadisin Abdullahi dan Abbas da ya ce in talik fa hujja ma'a imra'atik, ce Allah ya sauke, wato Annabi ya sauke masa wajabcin ta yaƙi duk da an rubuta sunansa da farko, saboda me? Saboda ya kasance tare da matarsa, ya kasance tare da matarsa a wajen hajji. Ce to wannan yana nuna cewa wajibi ne a kansa, umarni ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi. Yace abin da yasa kuma yace ta ci gaba da hajjin ta koda bai je ba, yace saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai umarce shi ya dawo da ita ba, duk da ya ga mata ta kharaja, ta tafi, ta fita, Annabi ce dawo da ita ba. Suka ce saboda haka in bai bi ta ba to shikenan ita ta je ta ci gaba da aikin hajjinta. Amma daga wasu daga cikin malamai suna cewa babu laifi mace ta yi hajji tare da rufqa ta mata, wato tawaga ta mata, idan ya zanto a ciki akwai, a tawagar akwai wani namiji amintacce wanda idan wani abu ya taso da yake buƙatar namiji zai tsaya ya taimaka musu. Wannan ita ce maganar Imamu Malik. Haka nan an ruwaito ta daga Shafi'i da Imamu Ahmad fi riwaya cewa suna iya fita a cikin ar-rufqa al-amina minan nisa, wato wata tawaga ta mata amintattu waɗanda aka san su ba matan banza ba ne, mata ne na kirki, tana iya shiga cikin wannan tawaga da tafi hajji tare da su. Kuma wannan ƙauli an ruwaito shi daga wasu daga cikin magabata kamar Ata ibn Abi Rabah, almajirin Abdullahi dan Abbas, kuma ɗaya daga cikin manyan masana aikin hajji. Yana daga cikin waɗanda a cikin tabi'ai suka fi kowa sanin abin da ya shafi hukunce-hukuncen hajji. To shi Ata yana da ra'ayin cewa mace tana iya yin hajji tare da a cikin tawagar mata. Hakanan Muhammad ibn Sirin, shi ma tabi'i ne, almajirin Anas dan Malik, shi ma yana da wannan ra'ayin cewa mace za ta iya hajji cikin tawaga ta mata amintattu. Hakanan Qatada Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, shi ma almajiri ne daga tabi'i ne daga cikin tabi'ai. Haka nan Al-Hakam ibn Utayba shi ma tabi'i ne. Haka nan daga cikin limamai akwai Al-Auza'i, Abdurrahman ibn Amr Al-Auza'i, imam ahli Sham, shi ma wannan ra'ayinsa ne cewa mace idan ta rasa muharramin da zai tafi hajji da ita ko kuma ta rasa mijin da zai raka ta, tana iya shiga cikin tawaga amintattu na mata. Kuma wannan shine zaɓin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shine ikhtiyarinsa, shine abin da ya zaɓa, kamar yadda Ibn Muflih a cikin littafinsa Al-Furuq ya nakalto daga Ibn Taymiyyah cewa ya halatta idan ya zanto hanyar amina ce, wato idan ya zanto amintacciyar hanya ce, ba a tunanin za a iya haɗuwa da abubuwan da za su cutar, to mace tana iya yin hajji a cikin tawaga amintacciya ko da ita kaɗai ce. Ibnu Abi Shayba a cikin littafinsa Al-Musannaf ya ruwaito hadisi ko athar daga Yunus daga Az-Zuhri, Muhammad ibn Shihab Az-Zuhri, yake cewa an ambaci matar da za ta yi tafiya ba tare da muharrami ba a gaban Aisha radiyallahu ta'ala anha, sai ta ce laisa kullun nisa'i tajidu mahraman, ba duka mata suke samun muharrami ba. Wato kamar a ruwaya yana nuna kamar Aisha tana cewa duk matar da ta rasa muharrami za ta iya tafiya ko da ita kaɗai ce. Sai dai wannan ruwayar bata inganta ba saboda akwai inqita, saboda Zuhri bai ji wani abu daga Aisha ba, akwai wato gibi tsakaninsa da Aisha. Sa'id ibn Mansur a cikin As-Sunan da At-Tahawi a cikin Sharh Ma'ani al-Athar da Ibn Hazm a cikin Al-Muhalla dukkaninsu sun ruwaito daga Bukair daga Nafi Maula Abdullahi Ibn Umar, yake cewa shi Nafi'u yake cewa Abdullahi dan Umar ya kasance yana tafiya tare da wato bararrun mata, matan da ya yanta, matan da suke da bayi ne amma ya yanta su, sai ya tafiya da su ba tare da wani kuma muharrami a cikinsu ba. Wannan yana nuna cewa idan ya zanto wanda zai yi jagorar tafiyar in ya zanto amintacce ne, kamar da aka ce ana iya tafiya fi rufuqa, wato idan ya zan mata ne sannan aka samu wani mutum namiji amintacce wanda zai kula da su, to babu komai a yi wannan tafiya. Wannan shi yasa aka ruwaito cewa Abdullahi dan Umar yakan yi tafiya da wato ‘yantattun mata wanda bayi ne amma an ‘yanta su, an san cewa aka ‘yanta su to sun zama suna cin kashin kansu, su ma ‘ya'ya ne yanzu, saboda babu wata alaƙa ta maharramiya a tsakaninsu. To yana yin tafiya tare da su ba tare da kuma maharrami ba. Wannan zai ƙara ƙarfafar ra'ayin waɗanda suke ganin idan mace tana cikin rufqatun minan nisa amina, wato tawaga amintacciya ta mata, za su iya tafiya. Sannan al-Imam al-Bukhari a cikin littafinsa as-Sahih ya yi ta'aliqin wata ruwaya cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, matan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun tafi hajji tare da Sayyidina abin nan, tare da Sayyidina Usman da Abdurrahman ibn Auf, tare da Sayyidina Usman da Abdurrahman ibn Auf. Duk da cewa su abin nan ne, ummahatul mu'minina ne, muharramatin ne ala ta'bid, amma duk da haka akwai wannan ajnabiyyar take tsakaninsu da shi yasa aka ce kada a shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada a ga matansa haka kawai ba tare da larura ba. Saka Sayyidina Usman da Abdurrahman ibn Auf sun jagoranci matan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun tafi sun yi aikin hajji. Shi yasa Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya hikaito cewa malamai ba inda suka yi ijma'i, ba inda suka yi ijma'i akan, wato ba inda suka yi ijma'i akan haramcin mace ta yi tafiya ba tare da maharami ba, shine banda wato shine lokacin da ba hajji ba, ba umara ba, wato sauran tafiye-tafiye wannan malamai ba su ambaci sauƙi a nan ba, sun faɗi sauƙin tafiyar mace ne a cikin aikin hajji ko aikin umara. Amma idan sauran tafiye-tafiyenta ne, to wannan babu wanda ya sassauta akan maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗin nan cewa la tusafir imra'atun masirata thalathata ayyam illa wa ma'aha dhu mahram. Kada mace ta yi tafiyar da za ta ki tsawon kwana 3 sai tare da maharami tare da ita. Matar da take idda, yawanci akan iya samun wannan biya wa mace aikin hajji sai kuma ya zanto mijinta ya sake ta, kaga tana da idda a kanta. Ko kuma an biya mata aikin hajji mijin ya rasu, kaga tana da idda a kanta. To ita za ta iya zuwa ta yi aikin hajji a cikin kwanakinta na idda, tunda matar da take idda ba a yadda ta yi ta fita ta je nan ta je can ba, sai fitar da ta zama mata larura, kamar zuwa asibiti misali, rashin lafiya, ko kuma ya zanto babu wanda yake kawo mata abinci, ta fita neman abincin da za su ci. Wannan in halatta mata wannan. Amma in ba haka ba, ba a halatta mata fita ta je inda take buƙata ba. To idan ya zanto an biya mata aikin hajji sai mijin ya sake ta, ƙila ma shi ya biya mata, ko kuma mijin ya rasu bayan an biya mata, to za ta iya fita cikin wannan kwanakin ta je ta yi aikin hajji. A bisa ƙauli sahihi ya halatta, a bisa ƙauli ingantacce ya halatta. Wannan shine ƙaulin, wato maganar Abdullahi ɗan Abbas, ita ce maganar Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, ita ce maganar Ata ibn Abi Rabah, ita ce maganar Tawus. Duka waɗannan su bin almajiran makaranta Abdullahi ɗan Abbas ne. Ita ce maganar Al-Hasan al-Basri. Waɗannan duka cikin tabi'ai ne, sahabbai da tabi'ai, sahabbai Ibn Abbas da Aisha, sauran kuma tabi'ai, wanda suna ganin cewa macen da take idda ita ma tana iya fita ta je aikin hajji. A Abdurrazzaq a cikin Al-Musannaf ya fitar da asar daga Ma'mar, daga Zuhri, daga Urwa, yake cewa Aisha radiyallahu ta'ala anha bayan an kashe Talha ibn Ubaidillah wanda yake auren ‘yar uwarta Ummu Kulthum. Ummu Kulthum ‘yar uwa take ga Aisha, mai wato mijinta shine Talha ibn Ubaidillah da aka kashe shi a yaƙin Jamal. To Aisha radiyallahu anha ta ɗauki ‘yar uwarta Ummu Kulthum ta tafi da ita Makka sun yi umara. Duk da cewa a cikin idda take, a cikin iddar wafatin mijinta. Amma Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ɗauke ta, ta je sun yi umara tare, wanda yake nuna cewa a fahimtar Aisha radiyallahu ta'ala anha babu laifi matar da take cikin idda ko ta rasuwa ko idda ta saki tana iya zuwa ta yi umara. Urwa yake cewa kanat Aisha tufti almutawaffa anha zawjuha bil khuruj fi iddatiha. Ta kasance tana yi wa mata fatawa cewa ko da suna iddar mutuwa suna iya fita. Haka nan Ibnu Abi Shayba a cikin littafinsa Al-Musannaf shi ma ya ruwaito daga Ata ibnu Abi Rabah, an tambaye shi game da macen da aka yi wa saki uku da kuma matar da mijinta ya rasu, ata hujjani fi iddatihima, za su iya yin hajji a cikin lokacin iddarsu? Mata ce aka yi mata saki uku ko kuma mijinta ya rasu, kuma gashi tana son tafiya hajji, ko an riga an biya mata in a irin wannan lokacin ne. Wancan lokacin babu magana an biya maka aikin hajji, kana da iko baka da iko kawai shikenan. Amma wani an biya maka ba a biya maka ba, an ƙara kuɗi an rage kuɗi, duk wannan yanzu ne ake cikin wannan dambarwar. A wancan lokaci kowa iya ƙarfinka iya hajjinka kawai, iya ƙarfinka iya hajjinka. To yanzu ne da aka ba aka dabaibaye abin da iya adadi da iya kuɗi da iya waye da iya waye. To saboda haka za su iya fita hajji, shine sai Ata ibn Abi Rabah ya ce na'am, eh za su iya fita, za su iya fita. To haka nan shi ma Al-Hasan al-Basri shi ma haka yake ba da irin wannan fatawar. To wannan shine al-asl. Al-asl shine al-jawaz. Al-asl shine halacci. Idan akwai aikin hajji akan mutum ko ma na nafila ne zai iya yin wannan ibadar. Babu wani dalili a Alqur'ani ko a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake hana wannan. Duk da cewa jumhurul ulama suna hanawa, mafi yawancin malamai suna hanawa, kamar al'a'immatul arba'a duka akan hani suke, duka akan hani suke. Al'a'immal arba'a daga ciki har da Malikiya, duk a gurinsu mace tana idda ba za ta fita ta je aikin hajji ba, ko da na farilla ne, na wajibin da yake kanta. Ko an biya mata sai dai a ɗaga zuwa wata shekarar ta gama idda.
To amma magana sahihiya shine za ta iya zuwa ta yi aikin hajji. An ruwaito cewa Umar ibn al-Khattab yana dawo da mata. An ruwaito cewa Umar ibn al-Khattab cikin ra'ayinsa cewa yana dawo da matan da suka tafi hajji ko umara bayan mazajensu sun mutu. Yana aikawa wajen Kufa a tare su a dawo da su. Wato yana da ra'ayin cewa idan suna cikin idda ba za su fita ba. Saɓanin ra'ayin Abdullahi ɗan Abbas da Aisha da sauran tabi'ai da muka ambata. Kuma wannan shi yafi inganci. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin. Wanda duk ya butulce ya kafirce ya ce bai yarda da cewa aikin hajji farilla ba ne, aikin hajji kashe kuɗi ne kawai, ɓata kuɗi ne, barna ce da sauransu, to ya sani cewa Allah subhanahu wata'ala mawadaci ne ga barin talikai, baya buƙatar sa, baya buƙatar hajjinsa, baya da wata buƙata a gurin wani taliki, wani halitta. Allah subhanahu wataala yana cewa qala Musa in takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha laghaniyyun hamid. Lalle in kun kafirce da ku da waɗanda suke bayan ƙasa gaba ɗaya, to lalle Allah laghaniyun, mawadaci ne, hamidun, shayaba ne. Haka nan Allah yana cewa in takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum wa la yarda li ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum. In kun kafirce to Allah mawadaci ne ga barinku, bai da wata buƙata gare ku. In kuma abin nan wala yarda li ibadihi al-kufr, kuma ba zai yarje wa bayansa kafirci ba. Amma in kun gode Allah zai yarje muku wannan. Haka nan Allah yana cewa fa kafaru wa tawallaw fastaghna Allah wallahu ghaniyyun hamid. Sun kafirce sun juya baya, Allah kuma ya wadatu. Allah ya wadatu kuma Allah mawadaci ne shayabo. Da ayoyi da dama waɗanda suke nuna cewa Allah subhanahu wata'ala mawadaci ne, baya da buƙatar kowa. Don haka Allah subhanahu wata'ala yana umartar bayansa yana hana su, ba dan idan sun yi aikin da'a zai amfana da da'a su ba, ba kuma dan in sun saba masa zai cutu ba. A'a, su ne za su amfana da da'a su, kuma in sun saba masa su ne za su cutu. Allah ce in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. In kun kyautata dan kanku, in kuma kun muna nama dan kanku. Saboda haka kanku za ku amfanar da ayyukanku masu kyau, sannan kuma kanku za ku cutar da miyagun ayyukanku. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha wa ma rabbuka bidhallamin lil abid. Wanda duk yayi aiki mai kyau yayi dan kansa, wanda ya munana aikinsa ma dan kansa. Ubangijinka dai ba mai zaluntar bayinsa ba ne. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane, ku ne masu buƙata a wajen Allah, amma Allah shine mai cikakkiyar wadata wanda yake shayabo. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Annabi sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwihi an rabbih, shine hadithu ahli Sham, hadisin da yafi kowanne daraja a cikin hadisan ahli Sham, hadisin Abu Dharr. Allah subhanahu wataala yake cewa ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi mulki shay'a. Ya ku mutane, da a ce na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku za su kasance suna da zuciyar mafi taƙawa daga cikinku, zuciyar kowa ta kasance zuciyar mafi taƙawa, wanda ya fi kowa taƙawa shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To da kowa za ta zai zama zuciyarsa kamar zuciyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam take wajen taƙawa, Allah ce wannan ba zai daɗi komai a cikin mulki na ba. Haka nan ya ce ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika min mulki shay'a. Ya ku bayina, da na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku za su zamo zuciyar ɗaya kowane ɗaya daga cikinsu kamar zuciyar mafi fajircin ɗaya daga cikinku, wanda ya fi kowa fajirci shine Iblis. Da kowa zuciyarsa za ta zama kamar ta Iblis, Allah ya ce wannan ba zai rage komai daga cikin mulki na ba. Saboda haka kada ka riƙa yi wa Allah wani takama da bautarka ko ibadarka ko abin nan, kanka kake yi wa. Duk abin da kai mai kyau ka yi don kanka, in ka yi mara kyau ka cuci kanka. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kyautatawa domin kanmu, ya ba mu ikon nisantar abubuwa marasa kyau domin kanmu. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana.
Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.